أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، السلام عليكم يا أيها الإخوة. نعم، a da farko muna yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya wanda ya halicce muna musulmai, bana ka kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala idan zai ɗauki mu, ɗauki mu akan wani hanya ta musulunci a yanda muke da imani. Baka muna ƙara ma Allah subhanahu wata'ala godiya wanda ya ƙara kawo mu wannan rana mai albarka a 3 ga watan 11 shekara ta 2020, shekara ta 2024, wanda ya daidai da ainihin 1 ga watan Jumada Ula shekara ta 1444. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alheran da yake cikin wannan lokaci Allah ya sadar da mu da shi, shirin kuma da ke ciki Allah ya kare mu, ya tsare mu gabaki ɗaya. A kafin mu shiga cikin shirin gaba ɗaya, insha Allah za mu gabatar da Malam Abubakar Shau ya buɗe mana wannan taro da addu'a in yana kusa. Bismillah. Malam Abubakar Shau. Akan wakalla na riga malam ya ƙoƙari malam ya zo. Yawa warki to zu an gama.
Gabatar da manyan
على إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillahi, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka kuma abinda aka yi roƙa na addu'a Allah ya karɓa ya sa albarka a ciki. A sai abu na gaba shine ainihin gabatar da manyan baƙi wanda muke tare da su a wannan waje. A da farko akwai babban malaminmu shine Sheikh Dr. Ahmed Abubakar Gumi, wanda yake yana wannan guri, muna mishi barka da zuwa. Baka kuma akwai Chief Launcher shine TPL MD Bello, wanda yake shi ma muna mai barka da zuwa. Ba haka akwai Dr. Yakubu Tulde wanda yake yana kusa zai hau biyu wannan gurin. Sai baka akwai Muhammad Salisu Moriki wanda yake shine chairman ɗin wannan zama insha Allahu. Daga nan za mu gabatar da abun magana zuwa gare shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da alkhairi. Na'am, chairman. Na'am. Na'am. Yawa. Bismillah, na'am. Na'am. Na'am, wanda zai jagoranci wannan zama, chairman ɗin wannan zama shine Muhammad Salisu Moriki, kamar da aka gabatar. Na'am. Na'am, Muhammad Salisu, bismillah. Moriki. Bismillah. Yawa, gabatar da. Wacce ina mantawa ko?
Ya yi rafin ɗin. Ok, ni ma gaskiya mun ban ga littafin ba.
Ya kamata
Kamata ka yi ɗan bayani game da littafin.
Shi ne zai yi review. Shi da kanshi zai yi review littafin na gani.
Wanda ya karanta littafin ne ba sa bin ajandar ne?
Eh.
Amma wannan ma mace ce fa za ta
A ina kenan?
Na farko.
Ba a yi ba.
Ai wuce wurin ma.
Amma wuce gurin, sai dai in za a ɗan dawo baya. Ok, a bar shi kuma malam. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Muna ma kowa barka da zuwa wajen wannan taro na launching ɗin wannan littafi da ɗaya daga cikin ɗaliban malamanmu ya rubuta akan fiƙihu wanda ya shafi sallah, tsarki, aure, duka kuma akan mazhabar Malikiya. Wannan littafi ya zo daidai a lokacin da ake buƙatar shi, musamman a wannan ƙasa, lokacin da mafi yawancin malamanmu da suke wannan ƙasa suka raja'a gaba ɗaya, ko kusan da yawansu suka raja'a akan a karanto aya, a karanto hadisi, a ba da fatawa. An ajiye waɗannan littattafan namu waɗanda muka sani suke da asali mutawatiran tun daga Madina, tun daga zamanin Annabi, sahabbai, tabi'ai, tabi'ina suka zo zamani bayan zamani har wannan fiƙihun ya zo ya riske mu. Sai muka samu kanmu a wani lokaci wanda ‘ya'yanmu da suka taso, ko in ce ƙannenmu da suka taso masu irin shekaru 30 zuwa ƙasa, kusan sun fara mancewa da waɗannan fiƙihu. Ko malami ka ga ya zauna a kan mimbari yana karatu, sai ka ga da wuya ka ji ma, ko a masallatanmu wani lokaci sai ka ga ana karatu tsakanin magariba da isha, da wuya ka ji ana karanta waɗannan littattafai na fiƙihu. So Allah ya mana baiwa a wannan ƙasa wacce wataƙila Allah ya duba rauninmu ne, sai ya ba mu salsala irin wato mazhabin da ya zo mana, sai ya zamo mazhabin da ya zo mana ya zo wanda babu wani mazhab kamar shi a cikin mazhabobin nan guda uku, wanda su kansu cikin manya-manyan malamanmu da suka wuce, waɗanda ba ma mazhabar Malikiya suke bi ba, su kansu suna tabbatarwa cewa a cikin mazhabobin nan babu mazhabi kamar irin mazhabin Malikiya. To alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa, bayan tafiya ta yi tafiya, sai kuma ga Allah ya kawo wani lokaci wanda Allah ya ji tausayinmu, ya kawo wanda ya ƙara ɗora mu a kan hanya ta komawa wannan masa da karanta wannan. To alhamdulillahi, daga abin da yake wakana, wannan karatu ya yi tasiri, domin ɗaya daga cikin ɗalibai har ya taso ya rubuta littafi a kan fiƙihu da ya gudana akan wannan mazhabi na Malikiya. To insha Allahu yau ana ƙaddamar da wannan littafi a wannan wuri, wato Sultan Bello Hall, yau 3 ga watan 11 shekara 2024. To ina gani ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je abin da yake cikin wato jadawalin taro, wanda bayan shi shugaban taro ya gabatar da jawabin shi, inda shi nake yi yanzu. A cikin jadawali na huɗu an riga an yi shi, wato shine gabatar da manya-manyan baƙi. Daga nan kuma ina ganin sai mu je abin da ke cikin jadawali na biyar, wato shine bayani daga wajen babban malaminmu, babanmu, babban malaminmu, wato Sheikh Dr.
Ahmad Abubakar Gumi, wanda shi ne kusan mujaddadi na farfaɗo da mazhab fiqh a wannan lokaci namu da mu muka taso muka gani kuma muke kan shi insha Allah. Kamar yadda na faɗa, babanmu Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi zai yi jawabin shi na ƙarfafa gwiwa kan shi wannan littafi da kuma tsayawa da muhimmanci tsayawa kan wannan mazhabi na Malikiya. To ina gani zan ba malam abun magana domin ya yi ya haƙuri MC, tun daga malam kusa da ni. Eh, bari mu ba shi kawai sai a daga nan sai a ci gaba da.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan wurin taro na masallacin Sultan Bello domin ƙaddamar da wannan littafi da mawallafin shi Imam Abu Sufyan Ibrahim Sa'id ya rubuta shi akan mazhab al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi. To kafin program ya ci gaba, abinda ya kamata yi shine bayani cikin 'yan kalmomi kaɗan na mahimmancin ilimi, har dai ilimi irin na fiƙihu. Shi ilimin addini an kasa shi kashi biyu. Akwai ilimin usuluddin wanda yake aƙida ta shiga ciki, sannan akwai ilimi na fiƙihu wanda yake aiki ya shiga ciki. Duk wani aiki da za ka yi, to in dai na ibada ne na kusantan Allah da shi, ƙarƙashin fiƙihu yake. Duk wani abu kuma imani za ka yi da shi da zuciya, to ya shiga aƙida. Wasu kuma su ce ilmul kalam, magana ne, ilimi ne na magana, an yi magana amma ba aiki. Kun ga ilimi ya kasu kashe biyu. To yanzu nan muna maganar littafi ne da aka rubuta shi akan ilmi na fiƙihu, kuma malaman fiƙihu suna cewa fiƙihu shine al-ilm bil ahkam ash-shar'iyya al-amaliyya al-muktasab min adillatiha at-tafsiliyya. Ilm, ilimin hukunce-hukuncen shari'a al'amaliya wanda ake aiki da su. Saboda haka da wani ya zo ya ce maka a yi kaza, a yi kaza aiki, to ya faɗa cikin fikihu. To dole ya zo ya nuna maka wanda ya gabace shi a wannan magana. Kada ka yarda ka yi wani aiki wanda baya cikin fikihu, domin shi ne ilimin da ke nuna ayyuka. In kuma kai shi ne ake kira bidi'a. Bidi'a wato an yi abin da ba a san shi ba, an ƙirƙiro wani sabon abu. Domin shi fikihu ya game da duka abin da yake ana aiki da shi ne al'amaliya al-muktasab, wanda ilimi ne ana samun shi ta hanyar ijtihadi daga littafin Allah, ijtihadi daga maganganun manzon Allah alaihi salatu wassalam, da kuma qiyas da sauran hanyoyi na fito da hukunce-hukunce. To shi ilmin fiqh shi kuma ana gina shi ne Akan wato foundation na wani ilimi, shine ilmin usulul fiqh, ilimi na asalin fiqhu. Fiqhu yana da foundation, ba gini ba ne da aka dora kawai kan ƙasa, sai da aka mai foundation. Foundation shi yasa shi kuma al-ilmul, shine ilmul usul al-fiqh, shi kuma ana tarihin shi a ce shine ma'rifat dalail al-fiqh al-ijmaliyya wa kayfiyat al-istifadati minha wa hal al-mustafid. Shi ilimin fiqhu ana gina shi da foundation, shine asas. Yau ɗin nan in mutum ya zo ya ce maka zan fitar maka da hukunci na fiqihu, ahlan wa sahlan. To amma ana yin gini ba foundation. Ginin da aka yi shi ba foundation, me zai same shi? Faɗuwa zai yi. To haka wanda yake ba da fatawa ba foundation. To wannan foundation nan kuma an riga an yi shi, malaman magabata fuqaha sun riga su. Ba mu san wani abu ba kuma a wanda mutane ke kuskure. A cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi Sannan kuma sai a kalli wayannan jahilai shugabanni, sai su ma su ba da fatawa ba tare da ilimi ba, su ɓace su ɓata. Ka sha na ɗauke ilimi. To in mutane duka wasu jahilai ne, ya za su yi san ilimi? Ba za su sani ba. Kawai shi ya yi shugabanni sai ya musu ya kalli shi ya ba da fatawa ya ɓace ba. To yadda za ka samu natsuwa cewa ilimin ka ingantacce ne, shi ne sai ka nemi ilimi da ya zo daga asalin inda ilimi yake, kuma ya zo maka ta hanya mutawatira, yadda yake babu kokwanton cewa an ƙirƙiro ƙarya ko ɓarna ta shigo, shine tawatur. Ashe wanda ya samu kanshi a irin wannan zamani dole ya koma ilimi na magabata, ya tsaya ya koye shi, ya yi aiki da shi, sannan kuma duk wani abu da ya ƙirƙiro bayan magabata, kada ya shiga cikin shi da duniya. Wanda ya samu kanshi a irin wannan zamani. Saboda haka, in mun ga matasa suna son raya wannan ilimi, muna kwaɗaitar da su su ƙoƙarin riƙe shi. Sai dai gargaɗi ɗaya da za a yi, in matashi ya tashi a wannan zamani zai rubuta fiƙihu, to ya tabbata na ɗaya cikin littafin shi kullum yana ishara zuwa ga littattafan magabata na farko. Yanka ishara domin shi mai karatu zai gane cewa lalle wannan littafi an gina shi ne akan na baya. In zai kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ayar Qur'ani, to ya kawo tafsirin da magabata suka yi, yanka haka. Wato wurin reference ɗin shi ya zama kullum yana ishara ga mutanen farko, ba wai ya zo ma mutane da wani sabon ibada ba ne. Sannan kuma ya nuna cewa wannan littafin da na wallafa, kamar yadda wannan littafi an rubuta ciki, ya ce fa duk wanda ya ga wani kuskure a cikin littafin nan, to ya sanar da mu, domin in za a sake buga wannan littafi kuma a yi istidraki, a gyara abin da aka gani na kuskure. Wannan ya kulle maka ƙofar hasada, Ya kulle ƙofar rikici da jayayya, ba wanda ya ce ya san komai. Saboda haka in har ka ga kuskure, maimakon ka je kana dariya kana yaɗawa wani kaza kaza, a'a, zo ka kawo a gyara mana. So wurin yawanci da yawa wurin kawowa a gyara sai ka gane kai ne ashe baka fahimci wani abu ba. Saboda haka Allah ya ba mu muwafaka, Allah ya ba mu taimako. Muna ƙara kwaɗaitar da mutane a wannan ilimi, domin shi kaɗai ne ilimin da ke kulle matsala ta bari. Muna ta rikici a yi maulidi ko ka a yi maulidi. To me ya kai mu maulidi? Aiki ne, ba aiki za ku yi ba, eh, ba fitowa za ku yi ba, eh, ba taruwa za ku yi ba, eh, aiki ne ko? To ya faɗa ƙarƙashin fiƙihu ne, ba ƙarƙashin aƙida ba. Sai dai kuma yana iya faɗawa ƙarƙashin aƙida in lokacin da kuke yi kun faɗi wani abu da kuma ya keta aƙidar musulunci, na cewa kamar a ce wurin yabon manzo a ce ya san gaibu, ko wurin yabo a ce a an yi duniyan nan ne dan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ba halitta muku sai dan ku bauta mun, ba wai dan wani mutum ba. A'a. To aqida na shigowa irin abin da suke cewa, amma taruwan da aikin da suke fikihu ne. To wa ce su yi? Wa ya ce a yi? Wanga fikihu ya muna magani. Haka abubuwa irin na su shimfiɗa ƙyallen da na dukan ƙirji na wani, in ashara Muharram ta zo a ce a dinga yawo cikin rana, ko a yi tafiya tattaki, a yi wani abu.